Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. 'Yan ta'adda sun shiga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi ɓarna a ciki. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba su ɗauki mataki ba a kan haka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mai sauraro wannan labari labari ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka saurara ka ji irin al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari labaran tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to tabbas waɗannan labarai labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka saurara ka ji. Kamar yadda a yanzu haka za ka ji yadda 'yan ta'adda suka shiga cikin ƙasar Nijar ɗin suka yi ɓarna. Haka zalika kuma sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba su ɗauki mataki a kan wannan al'amari ba. Hakan ne sa mutane da yawa suke fitowa suke tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya fito ya tsawatar akan wannan lamari. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka dama 'yan ta'adda suna yin abin da suka ga dama a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa ana fuskantar rashin tsaro a cikin ƙasar Nijar, wanda hakan ya haifar da mutane da yawa suna fitowa su faɗi maganganu akan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, maganganu ma waɗanda ba su dace ba, domin kuwa za ka ga cewa wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin kawai matsalar tsaro ne ya sa suke fitowa su yi suka ga mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, wasu kuma haka kawai suke fitowa su yi suka a kan mulkin nasa. A halin yanzu mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu akan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a cikin ƙasar Nijar ɗin akan wannan ɓarnar da 'yan ta'adda suka yi. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. 'Yan Nijar, ya ne zan mu ji idan aka ce an yi kisa, an kashe mutane a Nijar ga 'yan ta'adda sun kasa, sannan kuma hukuma ta san wanda suka yi wannan kisan, sun san inda suke, sun san su wane ne, amma hukuma ba ta ɗauki musu mataki ba? Ya ne zan mu ji a cikin zuciyarmu? Wani tunani ne zan mu yi bisa hukumarmu? To wannan ta wata hanya daban shi ne ya faru ga wani babban ma'aikaci na hukumar Nijar wanda ya kamata ya ɗauki mataki bayan an yi kisa, bai ɗauki mataki ba. To mu mu ɗauki mataki mu da kanmu 'yan ƙasa don mu kare rayuwarmu. Ku zo ku ji dalla-dallan abin da ya faru. Mutum 22 suka mutu ranar Juma'an da ta wuce, kamar yadda kuka sani, a hatsari da aka yi tsakanin gidajen mota guda biyu, STM da Sonitrav. Ministirkin safari, Colonel Abdulrahman, mambar mai mahimmanci na CNSP, wanda ya kamata a ce yana cikin mutane guda 16 wanda sun zo don gyaran ƙasa, bai zamna da ma'aikatan STM ba da Sonitrav tun ran Juma'a, sai da ya jira har ran Litinin. Ba nan ne matsala ba, ya zamna ran Litinin, ta yana da uzuri a weekend. Bayani sai ya hito bayan minister ya zamna da wa'innan responsible kin na STM da na Sonitrav.
Babu a cikin bayanin da farko mutum 22 da suka mutu, babu zancen wa'innan mutanen ina haƙƙinsu, mutum 22 sun mutu. Babu zancen ina haƙƙinsu, ya za a yi hukuncin abun, wane nauyi ne wa'innan kamfanin guda biyu za su ɗauka, babu a cikin rahoton zama da suka yi. In sun tattauna, amma a rahoto ba su faɗe shi ba. Babu zancen wai a tsaida wa'innan gidajen motocin guda biyu, babu shi. Ministan cikin rahoton shi ya ce ya nuna musu na wannan rashin responsibility da suka yi, kuma ya ja kunnensu, kuma ya ce musu za a ɗauki musu mataki wanda har zai kai wai a tsaida su ko a amshe musu permis. A Hausa ne muke, wai za a yi a gaba. Mutum 22 suka mutu a cikin ƙasarmu Nijar, guda 17 sojawa ne. Sonitrav yau da muke magana sun cika biskinsu suna zargane a cikin duka Nijar, STM haka. A duka ƙasa wanda ma'aikatanta suka san mutuncin 'yan ƙasa, Sonitrav da STM kamata a ce tun ran Juma'a babu motansu da take motsa a cikin duka faɗin Nijar, ko zarganiyansu a cikin ƙasa ko zarganiyansu a wajen ƙasa. Da gaugawa a tsaida su har sai an zamna da su, har sai an ɗauki musu mataki. Wannan ga ƙasa, ga manyan ma'aikata wanda suke ɗaukan rayuwar ɗan ƙasa abu ne mai muhimmanci, amma ba shi ne abun da ya faru ba ga Colonel Abdurrahman, ba shi ne ya faru ba a zaman da ya yi tare da responsible na STM da Sonitrav. Ya zamna da su kamar yadda aka saba shekara da shekaru su kashe mutane, amma babu wani bibiyan su da ake, sun kashe banza. To mu 'yan ƙasa mun yarda da cewa rayuwarmu ba banza ba ce. Matakin da ya kamata 'yan ƙasa mu mu ɗauka, 'yan Nijar, mu nisanci gidajen tashoshin nan guda biyu. Wannan kira ne ya kamata ku yi partagen shi ga duka ɗan Nijar a duk inda kuke. Kamata yi mu nisanci gidan tashan nan guda biyu. Ban ce muku ku je ku hau wani gidan tasha, ba kasuwanci na zo ba. Amma tasha biyu ga su nan sun kashe mutane. Wanda ya kamata a ce ya ɗauki musu mataki, minista na safari, bai ɗauki musu mataki ba. Ya je ya zamna da su sun sha shayi, wai ya ce ya ja musu kunne. To mu 'yan ƙasa da kuɗinmu ne ake kashe mu. Kuɗin da muke zuwa muna sayan ticket a bus na manya suna zarga, suna ɗaukan chauffeur wanda suna ba chauffeur kin wahala, ba su bacci, suna sa su suna zarganiya, ko kuma suna ɗaukan chauffeur étranger wanda ba su kula da rayuwar 'yan ƙasa ba. Kuɗin da muke sawa a cikin bus kin nan muna saya, na farko kaman shi kaman mun sayi bindiga ne mun sa a hannun ɗan ta'adda. Tunda shi ma ɗan ta'adda bindiga ce zai ɗauka ya kashe mu, su ma wa'innan kuɗin mu ne zan mu samu sayi ticket mu shiga motan su don su kashe mu. Mu nisanci wayannan gidajen guda biyu da farko, sannan kuma in son samu ne, wallahi Nijar mu koma a cikin dai wannan lokacin, mu koma motocinmu na Hiace da muka saba, motocin kasuwa ko motocin tasha da ake kiransu. Motoci ƙanana na gidan tashan da aka raina ba su kashe mutane kamar yadda manyan bus suke kashe mutane. Ƙarewa da ƙarau, abun da nake ƙara maimaita muku, ƙungiyan wa'innan bus kin gaba ɗaya ta hiddo da bayani, wai ta ce ana tuhuman su, kuma ba su yarda ba da cewa laifin su ne ko laifin motan su ko laifin chauffeur kin su. Suka ce su suna ɗaukan chauffeur masu ilimi, professional, motocin su kullum ana kula da su, kuma ai su motocin zamani ne suke. Kamar suna so su ce 'yan Nijar kamata ya ku gode mu da muka kawo muku manyan bus, ba ku zo kuna cin zarafi ba. A'a, 'yan Nijar mun san rayuwarmu ba kayan wasa ba ce. Mu nisanci wayannan gidan tashan guda biyu. Idan hukuma ba ta ɗauki mataki ba, wannan shine mu matakin da za mu ɗauka. Kan mu sa kuɗinmu a cikin wayannan bus kin suna kashe mu. Sa kuɗinmu da muke yi a cikin wayannan bus kin muna sayan ticket mu shiga mu zamna, kaman shi kaman mun sayi bindiga.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a yanzu haka, domin mutane da yawa fatan alkhairi suke a kan wannan lamari, domin kuwa duk wanda ya kasance yana goyon bayan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a yanzu haka yana fitowa ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa bisa irin abubuwan da suke faruwa. Haka zalika kuma mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, tabbas ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mataki a kan matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka za mu iya cewa Shi ma ba a son ransa wannan matsalar tsaron take faruwa ba a cikin ƙasar Nijar, domin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan lamari. Amma sai ka ga cewa 'yan ta'adda a kodayaushe suna canza salo wajen kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa a yanzu haka mutane da yawa suke fitowa su ta ba da shawarwari a kan abin da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda fatan da muke a yanzu haka shi ne Allah ya kawo mana sauyi a cikin waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda waɗanda a kodayaushe burinsu shi ne su ruguza wannan ƙasa tamu. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa tabbas a yanzu haka idan mutane da yawa suna ta maganganu a kan matsalar tsaro a cikin ƙasar Nijar, to tabbas kamata ya ce kai ma ka fito ka tofa albarkacin bakinka domin a samu saƙon ya kai har inda ake so. Duk da dai a yanzu haka shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin abin yana mai ciwo a cikin rai na matsalar tsaron da ake faruwa a cikin ƙasar Nijar ɗin. Duk da mai sauraro ka san cewa a yanzu haka ba iya ƙasar Nijar ce wannan matsalar tsaro ba, za mu iya cewa ita ma ƙasar Najeriya a yanzu haka tana fama da wannan matsalar tsaro. Domin kuwa ka san cewa a yanzu haka dole abubuwa a hankali za a bi su har ta kai ta kawo an yi magani. To muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lamari na matsalar tsaro, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a cikin ƙasashenmu. Allah ya dafa wa shugabanninmu su ci gaba da kawo mana ayyuka na gari a cikin ƙasashen nan namu masu albarka. Domin mai sauraro ka san cewa a yanzu haka idan har ba a taya waɗannan shugabannai da addu'a, to tabbas za ka ga cewa abin da ake yi zai tafi a banza. To ka ga cewa dole a ringa taya su da addu'a. Muna fatan Allah ya taimake su, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.